Daga dangogin sabawa. Sallallahu alaihi wasallama, wannan yana daga cikin haƙƙin girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya wajaba wato lahu min ta'azizin wa izamin. Ta'aziz shine girmamawa, wa izamin da kuma girmamawa da wani zai masa alaihi salam. Ana shi kansa yana wa kansa wannan da wannan, saboda haka Allah ne yake so, dan haka yake yi. Annabi alaihi yana son kansa, ba irin so wannan mutum yake na kansa kawai don rayuwa ba, yana taya Allah ne dan ya san Allah yana son sa, shi ma yake son kansa din saboda yin abin da Allah yake so. Kuma Allah yana girmama shi, da haka yake girmama kansa saboda shine min ta'azizi. Ya za mu kuma wani ya masa. Alayhi salam.
وقد رأيت بعض
Min haza qura na ga malamai min haza bai yi taka tsantsan akan wannan. Biha minhu, sai aka munana masa, aka ce kai baka kyauta ba. Astaswib, shi alƙalin ya ce lam astaswib ibaratahu, ban ɗauki ibararsa ta zama daidai ba. La udduha sawaba ne, shine lam astaswib, la udduha sawaba, ban ɗauke ta daidai ba cewa ba kuskure yake ce shi tunda lafazi ne kawai ba zai kiyaye wannan ba, kawai haka zai faɗa.
ووجدت بعض
Ja'irina ita ma kamar Hausa ce, na samu wasu ja'irai ƙaulahu
أجل ترك
tarki faɗa wato da ajali tarki tahaffuzihi fil ibarati, wajen barin taka tsantsan a cikin ibara ta kulhu faɗa ba.
وشن عليه ما يأباه.
Shanna alaihi bima ya abahu, ya munana masa da abin da yake ki. Qailahu, kuma mai faɗarsa sai kuma ya kafurta. Amma nan ba qauluhu ba ne, wajadtu ba'dal ja'irina qawwalahu.
أولا.
Lahu ya ƙirƙiri ƙarya ya tura wa annabi alaihi salamu abin da ya faɗa ɗin malam ya kulhu, abin da bai faɗa ba ne alaihi salam. In dai mutum zai dinga fito da kalmomi ƙwaro-ƙwaro zai dinga faɗa, to zai yi kwa annabi ƙarya alaihi salam wajen yin wannan. Lokacin da zai dinga faɗa ibarar ƙarshe larabcin zai kuɓuce masa, sai ya dangana annabi alaihi abin da bai yi ba. Shi sa wancan kalmar da alƙali yake faɗa sai a ta binta a hankali, saboda hudar wanda ake hudar da shi ba abin wasa ba ne. Ko mala'ika Jibrilu taka tsantsan yake da mu'amala da annabi alaihi ba mutum ba. Na lillahi. Amin mana amin.
ويكفر قائله.
Mai faɗarsa sai kafurta.
وإذا كان مثل هذا بين الناس
Idan kwatankwacin wannan ya zama a tsakanin mutane musta'amalan, abin an aiwatarwa ne fi adabihim, a cikin ladubbansu, mu'asharatihim, da kuma kyakkyawan zamantakewarsu, wa bihim, da kuma maganganun da suke da juna.
في وحسن فاستعماله في حقه
Sallallahu alaihi wasallama, amfani da shi a cikin haƙƙin manzon Allah mai tsira da wancin Allah a wajabu shine yafi zama wajibi, waltizamuhu akadu, kuma lazamce masa shine mafi ƙarfi. Shi ma yana gaya mana ne a cikin rayuwar mutane ana samun irin wannan yau da gobe. In za a yi magana da mutane manya ba a sakin baki, kalmomin da ake wa sa'anni ba a yi wa na gaba, ba a yi wa iyaye, ba a yi wa malamai, ba a yi wa yayi, ba a yi wa shugabanni. To kiyayewa ake. Yanzu kaga za ka ce sarki yana nan? Duk mutum ya wawa ne kurin ai. Ka je fada ka ce sarki yana nan? Ai sai dai ka ce ana nan ne. Duk irin wannan aiki ana nan, sai ai ana nan, shikenan. Amma kana cewa yana nan, ai an san wawan mutum ne kurin ya shigo.
To in maganganun da za ka yi irin nan gurin, sai ka san kalmomin da za ka faɗa. To tun da a mu'amalan mutane da shugabanninsu haka ake yi, to yin sa akan annabi shi fi cancanta.
فجودة العبارة تقبح الشيء.
To Jaudatul ibara, wannan kalmar ce, balaga ce. San kalma takan zama mai ma'ana biyu, ta ɗau wannan, ta ɗau wannan. Kaga jaudatu sai ka ce kyautatawa, amma shi a nan yana nufin iya magana da gogewa a ita. To shine idan ka zo yinta, abin da yake mai kyau kana iya canja shi zuwa mummuna ta hanyar lafazi, ka ɓata shi. Abin da yake mummuna za ka iya je masa faɗa kalmomin da za ta gyara shi, ta mai da shi mai kwalliya. Gwanintar magana ce. To yana gaya mana tun da magana tana zuwa da wannan, to dole in za ka yi magana kan annabi alaihi sai ka kiyaye irin wannan. Shine jauda. A ƙa'ida an ka tafi kawai sai ga jaudatul ibara kawai kyautatawa, amma biyu ne, tana ɗaukan kyauta na ɗaukan munanawa. Shi ce tuqabbihu shay'a, tana munana abu, aw tuhassinuhu, ko kuma ta kyautata shi, tana karɓar wannan. Idan wanda ya iya magana kurin sai ya faɗe ta. Yanzu kaga amfun naƙati, wannan ƙabilun ana ce da su hancin taguwa, hakunya suke ji su je wata ƙabila ce kawai daga ina kake ne, sai ni sunan ƙabilan mu hancin taguwa, sai dinga sunkui da kai. Hassani ya kalle su kawai sai ce qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawwi bi anfin naqati zanaba. Yace mutane wata jama'a ce wanda su ne hanci, hanci kuma shine adon fuska. Din da aka same shi da gora da tukunya mai kyau, ba wanda yake fotaranga ba, irin katon hanci ne fotaranga, ba irinsa ba, ba kuma ɗosano ba, ba kuma wanda yake nakushashe ba. To kaga ai shine ce su ne wannan hancin su ɗoɗar, wal aznabu gairuhum, wanda duk ba su kuma jela ce. Hey, da suka yi muni an naƙati ya fito da su. Da ya samu wa'yancan su ko masu garba-garba ne, suna da girma ko ne in garma, suna ji da kansu, ce suna tsawa, suna faɗa su ne ƙabila kaza, da an gansu akwai zati. Da ya kalle su sai ce la ba asabil qaumi min gilzin wa min kibari jismul bigali wa ahlamul asafiri. Ba mai ba wani lai, ba mamaki, ba laifi ga jama'a Garba Garba ga girman jiki, amma girman jikin na alfadari, hankalin na beni, ya zubar da su.
وتحريرها وتعزيمها.
Wata riruha da kuma tsefe ta, wata zibuha ta tace ta.
يؤزم الأمر.
Tana girmama al'amarin da yake ba komai ba, wulakantaccen abu da bai kai komai ba, aka gyare kalmar, aka tsefe ta, aka tace ta, aka ɗanɗasa ta, sai ta ɗaga ƙadarinsa.
أو
Au tuhawwinuhu, ko kuma ta ƙasƙanta shi.
ولهذا قال صلى الله عليه وسلم:
Inna min al-bayani la sihira, inna min al-bayani la sihira, wa inna min ash-shi'ri la hikima. To shi ma an ce bakar da magana annabi alaihi ya ce inna min al-bayani la sihiran, shi ma fuska biyu ce. Shin bayani akwai sihir. Ɗaya ɓangaren na sihiri shine a juyar da kai ta hanyar tsafi, idan ga ganin abu, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, ne ganin abu bibi, ya dinga jin wata magana. Sihiri yana da wannan. To in ta wannan ne, to zammu ne a nan. In kuma ɗaya kalmar ta sihiri shine a zo a kalli abu, a masa kwalliya, a gyare shi, a samu mutumin da yake matsoraci sai je tunkari runduna, ko wanda yake marowaci ƙanƙamura sai tace kuɗin aljihunsa ga baki ɗaya bayar. To wannan iya maganar da ta sa aka yi haka, Yabo ne ga wannan kalmar. Yanzu nan to abin da yasa ake yabanta a wannan tana iya canca zuciyar jama'a. Yaban shine in aka zo aka samu tsakanin miji da mata sun bata, ƙwararren magana in yi shi ke sai kaga sun gyaru, sai komai da daidai. Tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sun bata, an daina magana, ana yi sai kowanne ya huce. Tsakanin mai mulki da talaka ana yin wannan sai ga komai ya da daidai. To shine yabo ne anan. Eh.
Fa amma ma awradahu ala jihati nafi anhu
Watanzihi, amma abin da ya zo da shi ala jihatin nafi anhu, a bisa fuska kore wani abu gare shi alaihi salamu, watan zihi da kuma tsarkake shi, fala haraja, babu laifi, fi tasrihil ibara, wajen sakin kalmar, wata sarihiha, da kuma fito da ita balo-balo, fihi
كقوله لا
yajuzu alaihi alkazibu jumlatan. Wannan inda aka kore zaka iya faɗa la yajuzu alaihi alkazibu jumlatan, ba amma hal ya kazibu ba, a'a, ƙarya babu ita gare shi gaba ɗaya.
ولا
Itiyanil kaba'ir bi wajhin, ko zai kewa mummunan aiki, wato manyan kaba'ire, ko ta wace irin fuska, wannan la yajuzu alaihi.
ولا الجور
Jawri fil hukumi ala halin, ko kuma zalunci a cikin hukunci ala halin, wato halin rida wa halin gadabi, duk ba za a samu zalunci a cikin abin da zai ba. To wannan da zaka iya faɗa tunda korewa kake yi, amma ka tambaya shin zai yiwu ko ba zai, to ban da wannan.
ولكن
To ya ce duk da haka kuma ta ga magana ta zama ko sai an yi a hankali. Duk da ya gama sai ce walakin, sai dai, ma haza, tare da haka din, ya jibu zuhuri tauƙirihi, sai an ga alamun jin nauyinsa a cikin kalmarka da kuma fuskarka, wata azimihi, da girmama shi, wata azimi, da girmama shi, inda zikirihi mujarrada, wajen ambatan sunansa kadai.
فكيف عند ذكر مثل
Haza, ba kuma za ka yi wajen ambatan irin wannan, wato ba a ɗauko wata siffa mara kyau ko kamar ƙarya ko kaba'ira ko zunubi ba, kawai a faɗi sunan tsagwaransa. In an faɗa to sai an ga alamu a fuskarka, sai an ga alamar girmamawa da jin nauyi. To idan kuma in za ka zo za ka yi ka haɗa shi da irin wa'annan ka kore masa, to a ga alamun girmama sai ya fi haka muhimmanci, ka ba da kulawa sosai.
وقد كان السلف تظهر عليهم الحالات شديدة عند مجرد الذكر.
Zikirhi, wace kana salafu, muriga magabata na musulmi masu kirki, mutanen arziki, tazharu alaihim halatun shadidatun, halaye masu tsauri sukan bayyana gare su inda mujarrad zikirhi, yayin zangar ambaton suna annabi alaihi salam, kama fil ismi sani, kamar yadda muka gabatar a kisi na biyu, cewa da an ambaci sunan sai ga mutum jikin sai na karkarwa, ko ana ambacin sunan sai ga ya fita daga hayyaci ko bai san kowa ba, ko ambaci sunan sai ga hawaye yana zuba, yana zuba, yana zuba. To amma su ambatan sunan kadai haka ake samu.
وكان بعضهم يلتزم مثل ذلك.
Sashen su kuma ya kasance yana lazamta kwatankwacin haka tilawati ayin min alquran, yayin karanta ayoyin alqur'ani.
عند حكى الله تعالى فيها
Maqali idahu, ayoyin da Ubangiji ya hakaito labarin maganganun muƙiyansa,
ومن كفر
fara bi ayatihi, da kuma suka kafircewa ayoyinsa, wabtara alaihi alkaziba, ya kuma kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah,
فكان يخفض
biha sautahu, sai ka ji in yazo yana karanta Qur'anin tar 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 tar, da ya zo gurin da ya ce wa qala ana rabbukumul a'la, sai a ji muryar ta canja.
إعظاما لربه.
Wato sai ya ƙasa da murya izaman lirabbihi, domin ganin girman Ubangiji subhanahu wata'ala, Wa ijlalan lahu, da kuma ganin girman Allah da jin nauyinsa. Wa ishfaqan, da kuma jin tsoro. Shi mai karatun yana jin tsoro mina tashabbuhi biman kafara bihi, ya kwatanta wanda yayi wa Allah ga wato kafirce wa Allah. Yana karantawa sai ya tsorata, yana jin tsoro kada wannan karatun da yake yi zuciyarsa ɗan yi rawa, shi ma ya ɗan kwaikwayi wannan abun. Shi sa tsoro zai kama shi, zuciyar ta karye, muryar ta canja, saboda ganin girman Ubangiji subhanahu wataala da kuma jin tsoron kada ya zama ya kamance ciniya da wayannan kafiran. Subhanallah. Zai abin da jahili zai kawai waƙa ne ko gobara ba ta yi ba dan banna. In jahilci duk sai samu ta yi wannan abu a ruwanmu. Allah ya kiyaye mu.
الباب الثاني في حكم سابه وشأنه
Wanta kisihi wa muzi
وعقوبته وذكر استتابته
wa rasatihi. Wannan babi na biyu yana magana ne a cikin wanda da ya faɗi hukunce-hukunce ne, ya faɗi duk abubuwan da su ne zagin ko tauyewar. To kuma yannan karan zai faɗi mai uƙubar wanda za a yi wannan ɗin. Shine kuma sabihi, hukuncin wanda ya zagi ga Annabi alaihi wa shani'ihi, da wanda ya ɓata shi, wa muntaqisihi, da wanda ya tauye shi, wa muzihi, da wanda ya cutatar da shi. To sannan wa uqubatihi, da kuma uqubar da za a yi masa, wa zikir istitabatihi, da kuma ambatan shin za a bashi damar tuba, wa wirasatihi, da kuma hukuncin gadansa, an masa hukuncin ya gadansa yake.
وقد قدمنا ما هو ساب وأذى.
Ma huwa sabbun.
صلى الله عليه وسلم.
Qala al-qadi Abu al-Fadli, alqali Abu al-Fadli shine Iyad ibn Musa as-Sabti, shine ya ce qad qaddamna ma huwa sabbun, mun gabatar da abin da shi sunansa zagi, wa azan, da kuma cutatarwa, fi haƙihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin haƙƙinsa mai tsira da amincin Allah.
وذكرنا أن إجماع
Wa zakarna ijma'al ulama, muka ambaci ijma'in malamai fa'ili zalika, a bisa kashe wanda ya aikata haka, wa ƙa'ilihi, da ko mai faɗar haka,
على قتل وتحيير الإمام
da kuma ba wa shugaba ko gwamna ko sarki ko shugaban ƙasa ko khalifa ko al-imamul a'azam, aka ba shi zaɓi fi qatlihi aw salbihi, wajen kashe shi ko kuma tsire shi, ma zakarnahu, a bisa abin da muka ambata a gaba can.
أو سلبه على وقررنا
Sannan hujjaja alai, mu kuma tabbatar da hujjoji akan wannan.
وبعد فاعلم
Bayan haka, ka sani anna mashhura mazhabi Malikin wa sahabihi, sha mashahuri a mazhabar imamuna Malik da almajiransa, da faɗar magabata na musulunci, da kuma jamhurin malaman musulunci, haddan la kufuran, kashe shi haddi ba kafirci ba.
وقول السلف وجمهور العلماء قتله إن أظهر
La taubata minhu, in ya bayyana tuba daga wannan, to za a kashe shi haddan la kufuran.
ولهذا
La tuqbalu indahum taubatuhu, da haka ne ma a gurin su malaman ba za a karɓi tubansa ba.
ولا تنفعه
Istiqalatuhu, istiqalarsa ce ya wanke kansa daga wannan, ba za ta karɓe shi ba. Wala fai'atuhu, ko kuma dawowarsa kan hanya, ya ce ya dawo kan hanya.
كما قدمناه قبل.
Kamar yadda muka gabatar tun kafin yanzu.
وحكمه حكم
Kuma zindiki, hukuncinsa hukuncin zindiki ne.
ومسير
Musirril kufur, da wanda yake zarcewa akan kafirci ko ɓoye shi. Fi hazal qawli, a cikin wannan magana.
وسواء
Duk ɗaya ne.
على هذا بعد عليه
Qudrata alaihi wa shahadati ala qawlihi, ya ce duk ɗaya ne, tubansa ya zama akan haka ba adal qudrata alaihi, ba an yi wato an sami iko akan su, hukuma ta kama shi, wa shahadati ala qawlihi, kuma an samu shaidu sun ba da shaidar duk maganganun da yi.
أو جاء
Ta'iban min qibali nafsihi, ko kuma ya zo ne da kansa ya ce ya tuba.
أنه حد وجب.
Hudu tawbatu kasa'ir hudud. Ko kama shi aka yi kuma aka ka dora shi aka kawo shaida, ko shi ya kawo kansa ya ce tauba ce, sai an masa wannan. La tusqudu tawba, tuba ba zai sarayar da shi ba, kasa'ir hudud, kamar sauran haddoji.
قال الشيخ أبو الحسن القابسي.
Shehu Abul Hasan al-Qabisi, Allah ya ji kansa, ya ce
إذا قرب
za a ƙarra
أقر
sabbi, idan ya ikirari ya tabbatar da zagi,
وتاب منه
kuma ya ce ya tuba da gare shi,
وأظهر التوبة
kuma ya bayyana tuba,
قتل بالسب.
Sai a kashe shi saboda zagin.
لأنه
Huwa hadduhu, domin shine haddinsa.
وقال أبو محمد بن أبي زيد
Alƙairawani fi mislihi, Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani shine sahibur risala, ya faɗa cikin kwatankwacin wannan.
وأما ما بينه وبين الله
Fatawbatuhu tanfa'uhu, amma abin da yake tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala, to tubansa zai masa amfani, amma a gurin shari'a kawai zartan masa da hukunci za a yi.
وقال ابن سحنون.
Dan Suhununi ya ce
من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من
hidina, wanda ya zagi Annabi alaihi masa batanci, min al-muwahhidina, daga cikin masu tauhidi, wato mai sallah kenan.
ثم تاب عن ذلك.
Sannan kuma ya tuba ga haka.
لم تزل التوبة.
Lam tazil tuzil taubatuhu anhu al-qatla, tubansa ba zai gusar masa da wannan kisan ba, sai an kashe shi.
وكذلك قد اختلف في زنديق
Za ja a ta'iban, haka nan aka yi saɓani a cikin hukuncin zindiki in ya zo ya ce ya tuba.
فحكى القاضي أبو الحسن بن
Bin al-Qassari fi zalika qawlaini, alqadi Abul Hasan bin al-Qassari ya hakaito zantuka guda biyu.
قال من شيوخنا من قال
Man qala, ya ce daga cikin shehunanmu akwai wanda ya ce
قال أقتله
aqtuluhu bi iqrarihi, zan sa a kashe shi saboda ikirarin da yi.
لأنه كان يقدر
Ala sattare nafsihi, domin yana da ikon da zai ɓoye kansa.
فلما اعترف
Hifna annahu kashe zuhura, amma da ya fito ya ikirari da kansa, mun ji tsoron cewa ba dan Allah ba, yana jin tsoron abin amurinsa zai fito ne a gano, ana gano hukunci za a yi, fa Badar lizalika, sai ya riga ta rangwada. Sai riga ta rangwada, sai ce ya gurinsa riga ta rangwada ne, haka ba za su yadda da shi ba.
ومنكم من قال
Minhum man qala, daga cikinsa akwai wanda ya ce taubatahu, zan karɓi tubansa.
أقبل لأني أستدل على
Sihhataha bi maji'ihi, domin ni ina kafa hujja ne a bisa ingancin tuban nasa, bi maji'ihi, saboda zuwan da yi.
فكأنها أكلنا
Faka annana wa qafna ala baɗinihi, Kai ka ce mun tsaya ne akan abin da yake ɓoye nasa.
أننا باطنه. بخلاف أسرته بينة.
Man Asarar bayyinatu, da wanda bayyana ta fito da shi.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadl shine Iyad ibn Musa as-Sauti.
وهذا قول
Qawli Asbagu, wannan magana ta malam Asbagu ce.
ومسألة
Sabbin Nabi sallallahu alaihi aqawa, amma mas'alar zagin Annabi alaihi ita ce tafi ƙarfi.
النبي صلى الله عليه وسلم لا تصور
La yutasawwaru fi hal khilafu alal asl al mutaqaddimi, wato saɓani babu shi alal asl al mutaqaddimi, a bisa asalin da ya gabata, dan malamai sun haɗa akan haka.
لأنه حق متعلق صلى الله عليه وسلم.
Alliqun lin nabi, Domin haƙƙi ne da ya rataye ga Annabi alaihi salatu wassalam.
ولأمته بسببه.
La tusqidu tawbatu, haƙƙi ne ga Annabi alaihi da kuma al'ummarsa saboda zagin da aka yi, saboda haka la tusqidu tawbatu, wato tuba ba zai sarayar da shi ba, kasa'ir huquqil adamiyyin, kamar sauran haƙoƙin ɗan adam.
لا تسقطه التوبة. والزنديق إذا تاب
Idza taba, amma zindiki in ya tuba ƙudrata alaihi, bayan tuba ya samu iko a kansa.
بعد وعند مالك
Likin a wajen Imam Malik wallais ibn Sa'ad faqihu Misr wa Ishaq wa Ahmadu Tuqbalu tawbatu, ba a karɓar tubansa.
وعند الشافعية
Tuqbalu inda Shafi'i, tuqbalu a wajen Shafi'i kuma ce za a karɓa.
واختلف في أبي حنيفة
Fihi an Abi Hanifa wa Abi Yusuf, an samu saɓani cikin sha'aninsa a wajen Abu Hanifa da Abi Yusuf, shine babban almajirinsa.
وحكى ابن منذر عن علي
Bin Abi Ɗalibin, Ibn al-Munzir ya hakaito daga Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, yustatabu, ana karɓar tubansa, a bashi damar tuba.
قال محمد بن سحنون.
Muhammad dan Suhununi ya ce
ولم
ya zalil qatlu
القتل عن المسلم بالتوبة من سبه صلى الله عليه وسلم.
Lam yuzilil qatla anil muslim bit tawbati min sabbihi sallallahu alaihi wasallama, wato tuba na musulmi da daga zakin Annabi alaihi ba zai gusar masa da kisa ba.
لأنه لم
Ta ilmin dinin ila gairihi, domin ba fita daga wani addinin zuwa wani ba.
وإنما فعل شيئا حده
Inda nal qatlu, da ya aikata abin da mu a gurin mu kisa ne hukuncinsa.
لا
La afwa fihi li ahadin, Babu afwa a cikinsa ga wani ko mutum ɗaya.
أحد. كالزنديق.
Kamar zindiki.
لأنه لم
Ta ilmin zahirin ila zahirin, bai fita daga abin da yake na sarari ba zuwa na sarari. Ya fita daga musulunci ita ya shiga Kirista. Ka gani musulunci na fili ne, kiristanci na fili ne, ko yahudanci, ya ce ya fita daga wannan addini ya koma ci, to ba haka yi ba.
وقال القاضي أبو محمد بن نصر.
Alƙali Abu Muhammad bin Nasirin ya faɗa muhtajjan itibari taubatihi, yana mai kafa hujja da sarayar kula da karɓar tubansa.
والفرق بينه وبين
Man sabballaha ta'ala ala mashhuril qawli, wato bambanci tsakaninsa da tsakanin wanda ya zagi Allah subhanahu ta'ala mashhuril qawli, a bisa magana wato mabayyaniya wacce ta fi shahara. Tabbatihi, wato a karɓi tubansa, wanda ya zagi Allah subhanahu ta'ala in ya tuba sai a karɓa.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Basharun, to shine dalili, Annabi alaihi mutum ne.
والبشر
Shi ko mutum jinsun talhaquhul ma'arratu, jinsi ne da shi mutum jinsinsa talhaquhul ma'arra, abun kunya yana iya samunsa.
إلا
Man akramahu Allahu bi nubuwatihi, sai wanda Allah girma da annabta shine wani abin baya taba shi.
والباري تعالى
Munazzahun fi ilmi ayibi qada'an, mahalici kuwa maɗaukaki munazzahun, tsarka ne, ya tsarkaka an jami'il ma'ayibi, daga dukkan wani aibi da wani tawaya, kada an yanke.
وليس من جنس
Haƙul ma'arratu bi jinsi, Allah ba jinsi ba ne wanda wato abun kunya ko wani illa takan riske shi ba.
وليس سبه صلى الله عليه وسلم
Kal irtidadi, domin zagin Annabi alaihi bai zama kamar radda ba, al maqbulu fihi tauba, wanda ake karɓan tuba.
لأن الارتداد معنى ينتفر
Yan faridu bihil murtaddu, domin ita radda abu ne da yan faridu bihil murtaddu, mai yin raddan shi ya kadaita da shi kurin. La haqqa fihi li ghairihi min al adamin, ba haƙƙin wani dan adam a ciki, shi kadai ta shafa. Fa qubilat tawbatuhu, sai aka karɓi tubansa.
ومن سب النبي صلى الله
Alaihi sallama fihi haqqun li adamiyin, wanda ku ya zagi Annabi alaihi salam, to haƙƙi na ɗan adam ya rataye a ciki.
فكان كالمرتد
Taddi, ya zama kamar mai ridda ne, yuqtalu hina irtidadihi, ake kashe shi yayin to wato riddar tasa, ya kazufu ko kuma ya kazafi, shi ma sai an masa.
يقتل أو فإن لا
Batahu in
حد القتل.
Domin tubansa ba zai saraya masa da haddil qatl wal qazfi ba, haddin kisa da kuma haddin qazafi ba zai cutar masa ba.
وأيضا
Kuma dai
فإن توبة
fa inna taubatal murtaddi, domin tuban mai ridda za qubilat, in aka karɓa, zunubahu, ba ta sare da zunubansa, min zinan, na zina, wa sariqatin, da sata, wa gairiha.
إذا قبلت لا تسقط من زنا ولم لم يقتل ساب النبي صلى الله عليه وسلم لكفره.
Wanda ya zagi Annabi alaihi ba kashe shi saboda kafircinsa ba.
لكن لمعنى يرجع إلى
Zimi hurmatihi wa zawalil ma'arrati bihi, sai dai lakin ma'ana yarji'u, ma'anar tana komawa ne ila ta'zimi hurmatihi, ya zuwa girmama alfarma Annabi alaihi salam, wa zawalil ma'arrati bihi, da kawar masa da lahani da kuma aibi.
وذلك لا
Tusqiduhu tawbatu, wannan ku tuba baya sarayar da shi. A ci gaba kuwa. Ko mu ja mai tasar wake shi kenan mu je. Alal qadi Abul Fadl ko?
قال القاضي أبو الفضل.
Alqadi Abul Fadl ya da bin Musa
يريد
rahimahullah, yana nufin wallahu alam, Allah shine masani.
لأن سبه
Domin zagin sa alaihi salam ya kun bi kalimatin taqtadil kufra, Ba da kalma ce da take hukunta kafirci ba.
الكفر. ولكن
Ma'anar izra, sai dai tana ɗauke da ma'anar wulakanci, wal istighfafu, da ƙarancin da rashin ganin girma.
أو لأن
Bi tawbatihi, ko kuma da hanyar tubansa, wa izhari inabatihi, da kuma bayyana komawarsa ga Allah.
ارتفع عنه اسم الكفر
Zahiran, ya ɗauke masa sunan kafirci a fili.
والله
Alamu bi sariratihi, Allah shine san abin da yake ɓoye a zuciyarsa. Wa baqi hukumar sabbi alai, wannan kuma sai an yi hukuncin zagi, kuma sai an zartar.
وقال
Abu Imran al-Qabisi ya ce
من سب النبي صلى الله عليه وسلم
wanda ya zagi Annabi tsira da amincin Allah tadda anil Islami qutila, kuma ya yarda ba musulunci, duk da haka za a kashe shi.
ثم قتل ولم
Yustatab, ba za a bashi damar tuba ba.
أن السب من
Hukil adamiyin, domin zagi yana da cin haƙƙin ɗan adam.
التي لا تسقط
Anil murtaddi, wanda ba ta saraya daga wanda ya ridda.
وكلام شيوخنا هؤلاء
Mazancen malamanmu waɗannan ƙauli bi qatlihi, an gina shi ne a bisa faɗa da kashe shi, kawai kashe shi za a yi haddan la kufran, haddi ne amma ba kafirci ba.
مبني على وهو يحتاج
Ila tafsilin, sai ce wannan yana buƙatar dalla dalla, a dunkule ya faɗi kalmar haddan la kufra. Sai mu je. Fa amma ala riwayatul Walid ibn Muslim an Malikin.
رواية الوليد بن مسلم عن مالك.
Amma a bisa ruwayar Walid dan Muslim wadda aka karɓo daga Maliku, Imam Malik rahimahullah, da wanda ya haɗu dace da shi akan haka, wanda muka ambata, ahlul ilmi, ko ma'abota ilimi suka faɗa, sarrahu annahu riddatun.
ومن وافقه على ممن ذكرناه وقال به من فقد سراه أنه ردة.
Sun yi bayani ɓalo-ɓalo cewa na ridda ce.
قالوا ويستتاب
Suka ce mumin ha, ana bashi saurara masa ya tuba a kanta.
فإن تاب نكلا.
Nukila. In ya tuba to sai a kuma tsaurara masa, jikinsa ya gaya masa.
وإن أبى
In ya ƙi kuma kutila, sai a kashe shi.
فحكم
Fa hukima lahu hukima lahu bi hukumil murtaddi mutlaqan fi hadzal wajhi, ya masa hukunci da hukunci mai ridda kai tsaye a wannan fuskar.
بحكم والوجه الأول أشهر
Ashharu wa azharu lima qaddamnahu, fuskar farko ita ce mafi shahara, mafi fitowa fili, domin abin da muka gabatar tun gaban wannan.
ونحن
Nabsudul kalama fihi, kuma za mu shimfiɗa magana mu yi ta a fili.
فنقول
Muna cewa
ردة فهو يوجب القتل فيه حدا. وإنما نقول ذلك مع فصلين.
Wanda bai gan shi ridda ba fa wajibul qatl fi haddan, wato kisa ya zama wajibi a kansa dan haddi. Wa inna ma naqulu zalika ma fasalaini, zan faɗa ka tare da fasali guda biyu zai zo da su.
To imma ma ma inkarihi شهد عليه
A inkarihi ma shuhida bihi alaihi, ko yayi musun Shaidar da aka tsayar a kansu suka ba da shaida ce shi ba haka ba ne, bai yarda da shaidar ba.
أو إظهاره
Ya kila'a, ko kuma ya bayyana tuɓe kansa sha shi ba shi da ya barranta ya kuɓuta.
To.
Wato bata anhu, da tuba gare shi.
To.
Tulhu haddan, to sai mu kashe shi kisan haddi.
لثبات
Kalimatul kufri alaihi, domin tabbatar kalmar kafirci a kansa.
في حق
Haƙƙin nabi alaihi salatu wassalam, cikin haƙƙin manzon Allah mai tsira da amincin Allah.
وتحقيره
Ma azzama Allahu min haqqihi, da kuma kudakantar da abin da Allah ya girmama na haƙƙin annabi alaihi salam.
وأجرينا حكمه
Fi mirasi, kuma za mu ka zartar da hukuncinsa a cikin gadansa wanda zai nan gaba.
وغير ذلك حكم الزنديق.
Da wani haka shine hukuncin zindiki.
إذا ظهر عليه وأنكر
Auta ba in ya bayyana gare shi ko kuma ya musu ko kuma ya tuba.
فإن قيل فكيف تثبتوا عليه
In aka ce alaihi kufra, ya za ku sai tabbatar masa da kafirci?
ويشهد عليه الكلمة الكفر.
Yushhadu alaihi bi kalimatul kufri, kuma a kafa masa shaida da kalmar kafirci.
ولا تحكمون عليه بحكمه
Min al-istitabati, ko ba za ku yi masa hukunci hukuncin saurarawa ya tuba ba. Wata wabi'aha, da makamancin wannan.
قلنا نحن
Sai ya ce na hannun mu malikiya
وإن أثبتنا له
hukumar kafiri, in muka tabbatar masa da hukuncin kafiri, fala na kadau alaihi bi zalika, eh, ba za mu yanke masa wannan ba.
في القتل لا
Li iqrarihi bit tauhidi wan nubuwati, Da ya ikirari da tauhidi, Allah ɗaya ne, ya ikirari da cewa annabi alaihi salam annabin Allah ne.
والنبوة. وإنكاره
Ma shuhida bihi alaihi, kuma ya musun shaidar da shaida ta tsayar a kansa.
To أو زعمه ذلك كان
Anna zalika minhu minhu wahalan wa ma'asiyatan, ko kuma ya raya cewa anna zalika kana minhu, cewa wannan daga gurinsa wahalan, wahala ya hilu wahalan, yana cikin misal wawiyun, kamar wa'ada ya ido wa zana ya zinu, shine zahila, shine wahala, wato shagala ibe an karaba ya faɗa, shine wahala. Wahala ya hilu, walada ya lidu, wa zana ya zinu, fili ne misalun wawiyun.
ومعصية.
Wacce kuma kuskure
وأنه
mukulewun an zalika, cewa shi ya rabu da wannan.
نادم
Dimun alaihi, kuma yana da dana sani a kai.
ولا يمتنع إثبات البعض
Kamil kufuri ba'd al-ashkhasi, wato hukun wato yamtani isbatu ba'd akamil kufri, wato tabbatar da sashen hukunci ko hukunce hukunce na kafirci ala ba'd al-ashkhasi, a bisa sashen waɗansu jama'a, la yamtani baya zama haramu ko ya kewa.
على بعض To وإن لم تثبت له
Khasa'isuhu, ko da khasa'is ɗin kafircin sun tabbata bata tabbata a kansa ba.
To
Katale tariki salati, Kamar kashe wanda ya ƙi yin sallah.
salati. Wa amma man ulima
Idan mutum ya ƙi sallah yaya?
Mu'taqidin.
A'a, katale tariki salat, tarikul salati ana kashe shi, amma wato wanda ya ƙi tahawunan don wulaƙanta ta koma kasalan ce kawai shi ya gaji kullum yin sallah ba zai ba, to sai a kashe shi. Amma in ya ce sallah kuma ba wajibi ba ce, kawai ya inkarinta, to kuma wannan hukunci daban. Amma man alima annahu sabbahu, wanda ya san cewa hakika ya zagi annabi alaihi salamu, mutaqidan istihlalahu, kuma ya kudire a ransa akan yin wannan abin daidai ne, fi kufrihi bi zalika, babu kokonto a cikin kafirtarsa da wannan.
Mu'taqidan istihlalihi, fala shakka To wa kazalika in kana sabbuhu fi nafsihi kafara.
Haka nan in zagin ya zama akan nafsin ne, ana annabi alaihi salam ya zage shi kai tsaye, kafara, ya kafirta, kata kazibihi, kamar ƙaryata shi alaihi salam, aw takfirihi, ko dangantawa annabi alaihi salam kafirci da makamancinsa.
To zibihi wa nahu Fa hadha mimma la
La ishkala fi, wannan babu wani rikici a ciki, kawai abu ɗaya ne.
Wa yuqtalu.
Fa in taba minhu, Za a kashe shi ko da ya tuba.
تاب منه. لأن
La naqbalu tawbatahu, domin ba za mu karɓa ma karɓar tubansa.
ونقتله بعد
Da taubati haddan, za mu kashe shi bayan ya tuba amma kisan haddi.
بقوله.
Domin faɗarsa addini kufurihi da kuma gabacin kafircinsa.
وأمره بعد
Ilallahi, amma al'amarinsa kuma bayan haka an mai da shi ga Allah al-muttali'u, shine mai tsinkaya ala sihhati iqla'ihi, a bisa ingancin rabuwarsa da abun.
بسره.
Al'alimu bi sirrihi, shine san abin da yake ɓoye nasa. Shari'a da zahiri take aiki kawai za ta zartar da wannan, amma na baɗi ne wannan an barwa Allah.
من لم يظهر توبة.
Kazalika man lam yuzhiru taubata, haka nan wanda bai bayyana tuba ba, bima shahida bihi alai, kuma ya ikirari ya tabbatar da abin da aka yi shaida a kansa, wasan mama alaihi, kuma ya dage shi akan haka yake.
واعترف فهذا
Za kafirun, wannan kafiri ne, bi qaulihi, da faɗarsa, kalmar da ya faɗa, wa bistihlalihi, da kuma halatta wadda yi hataka hurmatillahi, wato na keta alfarma Allah, wa hurmati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, da alfarma annabinsa mai tsira da wancin Allah.
يقتل
Kafiran bila khilafin, za a kashe shi kafiri ba tare da saɓani na malamai ba.
فعلى هذه
Tafsilat, a bisa wa'annan tafsili dalla dalla.
خذ كلام
Wal ulama, ka karɓi zancen malamai.
ونزل مختلف عباراتهم
Fil ihtijaji alaiha, nazzil muktalafa ibaratin fil ihtijaji alaiha, ka saukar da sabanin ibarorinsu wajen kafa hujja a kanta.
وأخرج
Wa ajri ikhtilafihim fil muwarasati wa ghairiha, ka gudanar da sabaninsu a wajen gado da waninsa.
وغيرها على
Wala tartibiha, a bisa jere-jeren da suka yi.
تتبع
Tuhu laka maqasiduhum insha Allahu ta'ala, manufarsu za ta bayyana gare ka in Allah ya so. Alƙali ya bai zai shiga fiqihu ba kuma yasa kawai tattare ce ka je ka bi maganganun da fuqaha suka faɗa a irin wannan, ka bi su filla filla, daki daki, gida na ɗaya, gida na biyu, gida na uku, to za ka ga abin da suke nufi da wannan insha Allah. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalam.
Tambaya yake yi, ce tun da ya taso yana wasa da sallah, baya yin sallah har ya girma, ko abin da ke damunsa, jin tsoron zai iya rama sallolin da suka wuce masa ba, kawai sai ya yi ridda. Sannan sai dawo yanzu ya sake ɗorawa a kan sallolin da yake yi, kuma yanzu abin sai ƙara damunsa, to ya zai yi?
To, wato ya mai da malamai sun zama gyattaɓari kanin guguwa. Ai tun wancan ya kamata ya tambaya ya zai yi wannan rashin sallar da dai ya dinga yi yana wasa da ita, ko yana sauran wa'insu abubuwa na ibada. Haɗa da ya ga cewa bai kyauta ba, kawai sai ya gyara, sai ci gaba da sallar, ya yanke wancan, ya ci gaba da ɗorawa, ya dukufa. Wannan kuma ya tambaye wace hanya zai bi wajen gyarawa. Ɗora da aka yi yana yi ko bai gama ba ya mutu, Allah ne sai ƙyale.
So kuma su yi maka biyayya iri ɗaya, ya ce eh, sai ce to ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ba zan yi akan zalunci. Ita wannan abu take masa zalunci take. Shi ko zalunci haɗarinsa. La tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum annar. Wasu malaman tafsirin sun tsaurara. Yanzu ita wannan abin da take yi, da za ta yi riga wata ta yi irinta, wacce ma sai ta shiga wuta. Shi ne fatamassakum annar. In ta sai takalmi wata ta sai irinsa don koyi da ita, ita ma sai ta shiga. Ba wai azzalumi wanda ya koyi da shi ma ko a riga ko a hula sai wani abin ya taɓa shi. Shi yasa Allah ce la tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum annar. Lahira ba gurin wasa ba ne. Annabi alaihi ya zo ya kuɓutar da mu, akwai hadari gagarumi bai zo bai wuce muna ɗaukar sa kamar wasa. Haka sai ta yi hattara, su dinga mata addu'a Allah ya fahimtar da ita, amma kai su kullace ta, mahaifiya ce. Shi kuma yaron su lallaɓa shi, su rabu lafiya. In suka matsa duk baki za ta musu, dukkaninsu sai sun lalace. A ƙarshe ta za ta zo ta yi kukan gaba ɗaya ta ruguza gidanta gaba ɗaya da zuri'arta. Ai ko ba ta yi musu baki ba, in ta kullace su ba ta jin daɗi, duk sai sun gamu da matsala. Ai uwa ce. Yanzun nan za su yi wa kansu ta'adin da makami ba zai musu ba. Duk wanda yake da uwa yana cikin haɗari. Wanda kuma mahaifiyarsa ta rasu yana cikin rashin gata. Yana cikin rashin gata mana. Eh, to ai ita mahaifiya tana da rai, hatta Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana mutum kara ya kau da kai saboda ita. Ka taɓa duk a tarihi ka taɓa ganin inda uwa tana tsaye ɗanta ya mutu? Ka je ka bincika. Ba taɓa yi. In dai tana gurin sai wani abu ya taso, tana tashi kawai sai ɗanta ya mutu. In dai uban mai haka yake mata. Kowa ya je bincika ya gani, bai taɓa gani inda uwa tana tsaye a kan idonta ɗanta ya mutu. Sai wani abu ya faru, tana kau da kai wani abu sai kuma a ci nan. Da haka mutum yake da gata in tana. Ba mala'ika, Allahn kansa, ai shi ne ya mata wannan din. Mala'ika bai isa. In Allah bai ba, in ya ce an yi mala'ika la ya'suna Allah ma amara. Shi da kansa yake wannan to. Da haka sai an yi hattara da ita. Eh. Ba abu mai kyau irin uwa ta zama da ilimi. Ta san abin da take to ‘ya'yanta za su zama a lafiya. Ba jahilai kowa. Ɓarnar da za ta yi ta lalata kanta, lalata zuri'arta ne gabaki ɗaya. Ba ta sani ba. Shi ne abin da jahili yake wa kansa. Gobara ba za ta yi mata wannan ɓarnar ba. Allah ya sauke.
Tambayar yake cewa mace ce ta same ta iyalinsa kuma yana zagi, ta zagin matarsa.
Ba mutumin kirki ba. Nuhu alaihi salam ya ce domin khairukum khairukum li ahli. Mafificin ku a gurin Allah shine wanda ya fi haƙurin iyalinsa. Amma wanda yake zagin sai ta ba a cikin mutanen kirki. Lokacin da aka yi maganar mata in suka kangare suka yi abu ana iya dukan su, fadribuhunna. Ai a daren abubuwa sun faru da asuba da aka zo sallah asuba, Annabi alaihi salam ya ce daren jiya mata sun yi ta zuwa gurin iyalina suna ta kawo kukan mazaje sun daddake, sai ce ne da yake matarsa. Sai ce baya cikin zababbu a cikin tun da suka ji wannan kalma daga Annabi alaihi ma huwa bi khiyarikum, kowa sai haka da hannunsa ba zai iya shiga wannan sirrin ba. Eh, kuma wanda zai zage mace doke ta, to dama yawa cikin mutanen kirki ai. Kuma za ka tsoronsa take ji, shikenan ya lalace. Sai kuma ya saurara in yana da ya sai ya haƙuri don sai an rama a kanta. Sai an rama, sai an yi wa ‘yarsa fiye da abin da ya wa ‘yar wani. Ko bai bari don Allah ba, ya bari don ‘yarsa kar ta faɗa garari, domin binne yake da rani, ana ruwan shuka za ta kama.
Allah ya sauke. Amin. To shi ma ku sa shi a makaranta mana, inda ku ne shugabannin makarantar ma'aurata, ku sa shi, in ya shiga shi kenan za a ga ya yi laushi in Allah yadda. Eh, alhamdulillah. In ta saka masa ɗan yatsa a baki ba ko ciza ba zai iya ba in Allah yadda. Eh. Amin.
Malam Hadi ya ce ya zo sai ya bashi fom. Malam Hadi ya siya mai fom sai ya zo sha Allah.
Na?
Malam Hadi ya siya mai fom.
To an sai masa fam, to madalla. Alhamdulillah.
Wannan kuma wai bambanci tsakanin zindiki da murtaddi.
Eh. Ai zindiki shine wanda yake kore addinai ma gaba ɗaya ai. Ke ɗauka ba ma addini gaba ɗaya, shine ake cewa pagan. Shine zindiki. Eh. Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wani mai a kasuwa yake aiko ni malam, yake cewa yaran suna zubar mana da mutunci a addinance da kuma wato mutuncinmu na zama musulmi. Akwai otal-otal da suke yin abinci, yaran suna zuwa suna haɗuwa a can suna cin abincin su zo nan kuma cikin gari suna ci nan suna yin azumi. Wasu su waɗannan wanda ba musulmi ba sun zubar mana da mutunci. Ya ce a ja hankali malam, ko Allah ya sa sa ji su daina.
To, ai ba su zuba mana da mutunci ba. Ai kowa kaskifi goransa, kansu suka yi wa kurin, ba wanda ya shafe mu, ba wanda Allah zai tambaya a cikin mu a kansu, kowa shi Allah zai tambaye shi, ko za su kabari. Kawai sai dai a ja hankalinsa a kansu wannan, shi ma wancan wanda suka ji wani ba musulman ba, sai da ba da lissafi ake ba, shi zai dora mana. Ya san mu azumin muke, musulmi suna ta azumin su, don wayansu tsirari da bai san kansu ba suka ji kansu kawai suka yawa. Kuma fi yawansu za ka taru ta ila matasa ne, haƙorin girma bai fito musu ba, amma in girman ya fara zuwa sai ga sun gida na sanin abin da suka yi. Ana samun haka. Eh, Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. A matashi yana cikin haɗari mana, so da baya ganin komai, komai gaba gaɗi ke kuran, baya shayi, baya tunanin mutuwa, baya tsoron zai bar wani abu, babu shi kadai, ko wani irin haɗari sai ya shiga. Shi yasa sai in akwai wani zai dinga ja masa linzami yana nusar da shi, yana nusar da shi, yana nusar da shi, yana nusar da shi, har haƙorin girma ya fito masa. Amma ba haka ba sai ka zai je ta irin wannan. Shi yasa ba a barin 'ya'ya kai saki ai. Kisan suratul Luqman ai wannan take koya mana cewa ɗa ba a barinsa, jawo sa ake a jika ana tattaunawa da shi don a dinga sanin tunaninsa, ina ya dosa, yake kallon rayuwa. Da ya kalle ta bisa kuskure sai kai bari ba haka take ba, sai a saita shi a ɗora shi akan abin da yake daidai, ba gurgur fahimta ba. To yana tafiya ana jansa, ana jansa, ana jansa har sai ya zama mutum. Haka ake. Amma aka sake shi sakara zube, kawai abinci za a samu a bashi, ba a ɗora shi a komai, to haka zai lalace. Amin. Wai sa ake son ya sai ta wa yaya addu'a kullum, yaya Allah ka shirye su, Allah ka hore musu tsoron Allah, Allah ka hore wa mu tsoron Allah. Haka ake. Allah ya ga da gaske ake, an kaskantar da kai ko ana jin su ana musu tarbiyya, to ba za su yi wancan abun ba. Eh, ba za su yi ba. Musamman da yake mu yanzu, musamman nan ƙasar, su mukiya musulunci ƙoƙari suke su kangarar da matasa. In suka kangare su ne daman nan gaba namu, to nan gaban tamu ba ta da haske kenan. Kuma lokacin da abu zai taso na bala'i, Allah ba zai taimake su ba. Dan duk inda ake tun daga bayyanar Annabi alaihi salam har zuwa yau, ba a taɓa yin arangama da musulmi da wanda ba musulmi ba face sai an fi musulmi yawa, sai an fi su ƙarfin makami, amma su suke nasara, saboda su ne suke tare da Allah, to zai taimake su. Amma in suka lalace, to sai wanda ya fi wani ƙarfi kawai na zahiri. To.
Shi suke son su mai da su haka. Ran da za su far musu ba za su samu taimakon Allah ba, tunda ba Allah tare da su. Yasa sai na Umar radiyallahu anhu za a yaƙin wato Qadisiyya, ya dinga cewa Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu ya dinga rubuto masa abin da ake ciki, ya zama kamar a gabansa ake. Kullun ta kwana ce take zuwa. Shi kuma kalma ɗaya yake: ku kiyaye saɓawa Allah, ku kiyaye saɓawa Allah. Kowane mutum ɗaya yana kara da mutum 12 ne na Farisa. Ya ce idan muka yi daidai da su a saɓan Allah, to sai wanda ya fi wani ƙarfi fi shi yawa. Amma in muka fi su bin Allah, to wannan ba komai ba ne, za mu karya su. Hakan kuwa ake. Da suka tsaya akan wannan ɗin, da aka fafata suka zo suka karya su a tsallaken ruwan, aka kashe Rustum, shugaban sojojin can, aka ce kuma za a wuce a tafi har Mada'inu, fadar gwamnatin. Su 30,000 ne. A lokacin da za su zo ga Nahar Furat ta shiga tsakani ba gada. Sai Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya tambayi Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, ya ce ka amince wa sojojinka? Ya ce na amince. Ko mutum ɗaya baka shakka? Sai ce babu, duk suna kan bin Allah. Ce to wannan kogin bai isa muku shamaki ba. Sai ce shikenan, fa iya wucewa. Nan da nan Sa'ad radiyallahu anhu ya ce ina dan wanda zai jagorancin kundin bala? Sai Mu'anna ibn Harisa ce gani. Ce suwa za su mara masa baya? Suka ce ga mu. Ce to ga ruwana. Waye zai sake shugabantar kundin bala? Sai Kaka ya ce gani. Cewa za su mara masa? Ce to ga ruwanan, ku haura. Kalma ɗaya za ku ce hasbunallahu ni'mal wakilu. Ba wanda kofatan dokin sai nitse, haka suka haura ruwa. Da suka haura aka yi munawasha, aka ɗan fafata da wani, suka fatattake su, suka yi haka. Sa'ad ɗin da shi da 30,000 haka suka haura ruwa. Suka je, ya shiga cikin fada yana karanta kamtar min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'amatin kanu fiha fakihin kazalika wa awrasana qauman akharin. Suka yi sallar la'asar a ciki. Amma in aka saba wa Allah, karaya ce dama. To wannan shine matasa ba su gane ba, suke ganin sai wa Allah haka ba komai, in abu ita so ba zai goyi da bayansu ba. Amin, amin. Allah taimake mu, taimake mu.
Akan kallon shagwabantar da yaro ba abu ba ne mai kyau kenan.
A ina fa, ai daman batun ka kina ka ne duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi ne. Kuma in shagwaba ta yi ya dan gata, ai gatan ne zai mutu ya bar dan gatan kuma a wahala. Kwarai kuwa, ai dai da ka ba mutum gata, ai gatan tafiya zai yi bar dan gata a wahala. Mafi yawan lalatattun mutane masu wahala, ka ga mutum yana tsalle-tsalle yana na'uwale. In ka bi shi sai in ka bi shi an kai ka tare dan gata ne da ya lalace ba gatan. Ai baya haifar da alheri ai ko shi ke fara mutuwa man gatan, kuma dan gatan bayan da zai yi shikenan. Amma shi yasa duk wanda yake son wani abu ya inganta, to ya ba ɗansa tarbiya. Kar ka ce za ka bar wa ɗanka dukiya. In ka tara masa dukiya ba shi da tarbiya, ɗan ƙanƙanin lokaci za a dinga labarin da ɗan mai kuɗi ne, dan zai lalata ta kaf, ya da zama mutsiyaci. Amma in ka fara ba shi tarbiya, ko ƙanƙantar abin da ya samu, to sai alkinta shi, sai ya sake ɗorawa. Shi yasa ake wannan. Eh, amin. Shi yasa da Allah zai sa masu mukamai suke barin 'ya'yansu sakaka, sai raye-raye, sai motoci, sai wane ne, za su kula da magabata na da, da sai su gyara. Su kula da sarakuna na da, sai su gyara. Su kula da attajirai na da, sai su gyara. Attajiran da ba sa barin 'ya'yansu su lalace. Mai kuɗi a gari ba kamarsa, amma sai ce ɗansa babba ya dinga yin ciyawa, ya kawo baƙi su dinga siya. In sun siya sai su ɗan ƙara kuɗi saboda girmama mahaifinsa. Kuma mahaifin yana kasa kunne da daddare ya ji ko za a yi kuka da ɗan, bai ji ba. Sai ce to daga yanzu ka daina ciyawa, kai ne za ka dinga raka baƙi tun safe har dare, duk inda za a shiga a garin nan shi zai raka su.
Ya dawo yana bin su a ɓoye, yana jin hirarsu, ya ji za a ce ya yi ƙiuya, ko ya nuna ya gaji, ko ya nuna ya rashin kunya, ko ya nuna kwaɗayi. In bai ji ba, bai ji ba, sai ce to yanzu kuma ka daina raka baƙi, kai za su dinga tattara wa komai, ka dinga zuwa ka siyo musu suna gida. In baƙi su tattara masa, a gwada basirarsa, wane ya bashi, wane ya bashi, ya faɗa, sai a saurara a ji ya siyo ya kuskure wajen lissafin, ko ya kuskure abin da aka ce so ba shi so bai tabbatar ya yi daidai, ko ba a samu ha'inci ba, ba a samu kuma rashin basira na kasuwanci ba, ya je an bugi hancinsa, ya ga bai samu wannan ba, sai ce to kuma yanzu ka daina raka baƙi, sai dai kuma a kai ka bakin ƙofar kanti a ajiye, ba sawa ba hanawa, bakin ƙofar kanti kura, ana shiga ana fita, a ga yi rigima da mai shiga ko mai fita bai yi ba. To sannan aka ce to kuma shiga cikin kanti, amma ba za ka sayar ba, ba za ka yi komai ba, sai dan an saya, mai kula da kanti ya ce ɗauke wa wancan kaza, ɗauke wa wancan kaza. Sai da ya gama wannan sannan aka ba shi kanti. Wa'annan za su lalace? To duk magabatanmu irin su Alasan ɗan Tato laka suke wa 'ya'yansu, Allah ya ji kansu. Ya kamata a ce 'yan kasuwa yanzu sun koyi irin wannan. Shi yasa kaga arzikinsa ya karko har yau. Sai ka ba mutumin ka tarbiyya sannan zai gyaru. So da haka sai mun yi hattara a irin wannan rayuwar da muka zama a ruɗe muke. Eh, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mu.
Idan ɗan da yake take so ɗin, saboda biyayyar da yake ne da ɗa'a fiye da sauran, shi wannan ba laifi ba ne?
Idan ɗan da take so ɗin ɗa'a yake da biyayya, to a mazauninta na baya hikima za ta yi. Ai ba za ta fito ƙwalo-ƙwalo ta nuna ba, sai ta kau da kai. Tana jin daɗi ta ne masa addu'a, ko sai ta yi siyasa yadda ba su ba za su samu wata damuwa ba. Ai haka ake yi. Eh, haka ake. Wanda yake da basira ai in ya gane irin wannan, wani abu ma in ya zo sai ta faɗa shi da faɗa, ta gwaggwasale shi. Shi kenan su kuwa su dinga jin daɗi. In baya na ci Allah ya maka albarka, eh, kaza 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 kaza, shi kenan. Eh, haka ake. Yanzu ta kakar mu ta yi haka ai. Wani babanmu aka zo, in ya je ya dawo daga tafiya, za mu je gidansa ba, sai ya je gidanta ya zauna, sai lokacin ta ce tashi ka tafi gidanka, ga iyalinsa da komai, sai ta ce tafi sannan zai tashi. In ya je ya kama ta kaji manya-manya masu ƙwari, sai ta kama faɗa. Ka san ni tsohuwa ce, da wani haƙorin zan tauna kaji masu ƙwari? Don haka ka je kamun wannan? Sai ya mata shiru. In ya fita sai je ya samo kajin, kowace kaza, ƙananan kajin ƙanana masu ƙwarin ba, sai ya so ya kawo mata. Wani ya kawo mata kuma ba zai ce ta kawo wancan ba, sai ce wannan kai, wannan kuma kai alheri da shi. To gaba kuma in ya zo ya kawo mata ƙananan sai ta kirawo shi, kai ka sani ni dan kaga tsohuwa ce ne sai kama wanda suke da danko. Sai je so manyan sai ya kawo mata, wannan kuma ke alheri. In ya tafi mu jikoki ne sai ta ce Allah ya masa albarka, ina fasa ne, Allah ka sa ya gama da duniya lafiya. Haka take. Wannan za ta kaga ba zai samu wani abu wurin yan uwa su ƙi shi ba, ta rufa shi, amma kuma a gefe addu'a take masa, ta ce wallahi na sanar ke mar haka. Amin, Allah ji kansu baki ɗaya. Eh, to matsalar yanzu ba ma hankalta irin abin da magabata suka yi, mu ɗauka yadda za a yi mu mai wannan mu gyaru, mu abubuwa su ci gaba. Rayuwar duniya sai da siyasa, haka ake mata. Amin. To.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai gidan rediyon Zanda ya ce a sanar da 'yan uwa karatun da ake sakawa na safe da maimaicin wanda aka yi na dare, maimakon 9:30 ake farawa, yanzu ya dawo ƙarfe 9 daidai za a fara, kuma har ƙarfe 10, wato awa ɗaya kenan maimakon da minti 30, yanzu ya dawo awa ɗaya daga 9 na dare Zuwa ƙarfe 9 na safe zuwa 10 na safe. Na dare kuma ƙarfe 11 dare, wannan yana da Allah ya saka da alheri.
So ha?
Sauka guda biyu da layi.